Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau na san zan sha raddi daga wajen 'yan uwa ta fannoni da dama. To amma haƙƙi ne akan mutum da muna jagorancan al'umma. Burina shine in wayar da kai a dukkanin wata larura da ta shafi ɗan adam gaba ɗaya, in ma zamantakewarsa, in ma addininsa, duk abin da nake da ilimi a kai. A yau abin da nake so in yi nasiha ga 'yan uwana Fulani, ga waɗanda suka ɗau makamai suke tada zaune tsaye, suke kashe mutane. Wallahi kun ci amanar kanku, kun ci amanar ƙasa, sannan kun ci amanar kakanku Shehu Usman bin Fodiyo. Da yawa daga ciki wanda ba su san wane ne Shehu Usman bin Fodiyo ba, har suke danganta wannan ta'addancin da abin da ya yi kenan. Allah sarki, Allah sarki, wallahi ba haka ba ne. Abu ne dole mu faɗa kanmu gaskiya, ‘yan uwa Fulani. Shin wai wane ne Bafulatani? Mutum ne da ya rayu a karan kansa cikin zuhudu da gudun duniya tun yana jahili, tun kafin zuwan social media, tun kafin komai. Mutum ne mai neman halal, mutum ne jajirtacce, mai tsayawa akan kuma gaskiya da dattako. Bafulatani ne tun a da idan ya tsaye da gemu, daga ranar da gemu ya fito masa yana ƙuruciya, to ba zai aske wannan gemun ba, sai dai ya gyara shi. Daga ranar ba zai ƙara yin ƙarya ba. Idan har cikakken Bafulatani wanda ya san asalin Fulako, har taron bikin aje gemu ake, saboda ba zai ƙara ƙarya ba ko da yana cikin ƙunci. Shin wane ne Bafulatani? Shin kun san ma wane ne iyayenku tukunnan ku Fulani? A cikinku ne fa aka yi malamin da har yanzu a ƙasar nan ba a yi sama da shi ba. Shine Sheikh Usman bin Fodiyo, ɗan gidan Muhammadu Fodiyo, wanda aka yi gwarzo jarumi, wanda ya riko da addini da Fulako, wanda ya ƙoƙarin ya fassara Ƙur'ani da Fulatanci. Akwai shi wanda ya yi ƙoƙarin yaƙi da bid'a, ya tsai da sunna, wanda ina tabbata duk aƙidar da kake ba za ka zagi Sheikh Usman bin Fodiyo ba. Shin ya kai ɗan uwa Bafulatani, ka je kana kashe mutane, kana ƙona musu gidaje, wai da zimmar ka ɓata wa gwamnati rai? Ba fa gwamnati ka ɓata wa rai ba. Ba na shiga irin wannan harkar, amma wannan ya zama mana wajibi. Abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya ne, abin da ke damun ƙasarmu. An yi gwarzo Shehu Usman bin Fodiyo, wanda ya ɗabbaka ƙabilar Fulani, ya tsaida ta akan gaskiya da riƙon amana. Yau ka zo kana ɓata wannan gwarzon jarumin suna da niyyar kai danginsa ne. Wallahi ba shi tare da kai, kai ba danginsa ba ne. A ba sade da na cika ku da dogon surutu ba, ina jan hankali ga 'yan uwanmu Fulani masu ɗaukan makami su kama mutum da zimmar kidnapping, sai an ba su kuɗin fansa. Ina nasiha gare ku, ku ji tsoron Allah, ku daina, ba tare da wai sai da an muku da ƙarfi da yaji ba. Ku sani ku mutane ne masu asali, masu karamci. Wannan rigar da kuka sa ta zalunci ba taku ba ce. Ku cire ku aje ta, ku koma asalinku na karamci da neman halal. Bafulatani mutum ne mai neman halal, an san shi da jarumta da jajircewa da kuma ƙyalƙyalen duniya ba shi burge shi. Amma yau ya kai ga ya ɗau makami yana kashe mai sallah. Ko da mara sallah bai kamata ka kashe shi ba, domin addininka bai koyar ba. Wannan kuna ci mana mutunci ne a matsayin ku musulmai ne. Haka ne, ba za mu iya cire ku daga musulunci ba muddin kuna kalmar shahada, kuna tsaye da sallah, amma aikin ku aiki ne na kafirci, wa iyazu billahi. Ina nasiha gare ku Fulani da ku ji tsoron Allah, ku aje makamanku, ku dawo ta farkin addini, ku haɗa kawunanku, Hasali ba a bambance Bahaushe da Bafulatani saboda auratayya da kuma al'adu sun zo ɗaya. Amma yau ya kai ga har wasu bare sun shigo suna so su haɗa Hausa Fulani faɗa. Akwai wata tasha da ake kira Jaruma Hausa, wanda take ta ɗauko cin mutuncin ƙabilar Hausawa, wai hasali ma ta bar Musulunci. Shin kai Bahaushe yanzu ka yadda? Wannan ba daidai ba ne. Fulani da Hausa ba za a rabe su ba, mutane ne kusan jinsi ɗaya. Allah ya haɗa su guri ɗaya, suka cure suka zamto mutane ɗaya, suke auratayya, suke mu'amala da cinikayya. Ina nasiha ga gwamnati da kuma addu'a gare ta, ta ji tsoron Allah, ta nemi waɗannan mutane, ta sanya malamai su yi musu wa'azi, ta musu makarantu, a ilmantar da 'ya'yansu, a faɗa musu abun da Allah da manzansa ya ce, sannan su ji tsoron Allah, su sauke nauyin da Allah ya ɗora a gare su. Wannan shine kaɗai zai ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan ƙasar fa ita kaɗai muke da ita, wallahi ba mu da wata ƙasa sama da ita. Idan muka bari ta lalace, jibi ‘ya'yanmu da wace ƙasa za su yi alfahari? Jikokinmu da wace ƙasa za su yi alfahari? A wannan yasa na ga ya dace na fito na yi kira ga 'yan uwana Fulani. Tabbas ni Bafulatani ne li'ummi, li'abbi, babana Bafulatani ne, ɗan Sokoto ne. Na san abin da ke faruwa a jihar Sokoto na rashin jin daɗi da abin da ta'addanci Fulani suke yi da kuma wasu ƙabilun da suka shige su. Don Allah ina mai jan hankali, ku ji tsoron Allah, ku ajiye makamanku ba tare da an yi forcing ɗinku ba. Ku bari don girman Allah, ku daina kashe mutane, ku bar kashe mutane, ku bar kashe mutane. Jinin ɗan adam, wallahi da a zubar da jinin ɗan adam, Manzo Allah ya ce gwanda a rushe Ka'aba gaba ɗaya. Amma yau Fulani sun ɗauki wannan a matsayin fansa. Ina mai baƙin ciki da wannan abin da ake yi. Ba kashe Musulmi ba, hatta Kirista ina baƙin cikin da kashe shi. Ku bar shi ya yi addininsa, shi ma halitta ne da Allah ya yi shi, ya haɗa mu zama da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Kiristoci na amana, ya zauna da su bai zalunce su ba, ya sanya adalci daidai iya mu'amalar da za a yi. Amma kai ɗan uwa Bafulatani, kana kashe Bahaushe, kana kashe ɗan uwanka Bafulatani na birni, ya biya ka kuɗi, ka ci haƙƙinsa da bisa zalunci. Ka sani akwai yauma tubular sara'il tana zuwa, ranar tonon asiri, ranar da Allah zai tsaye da kai ya maka tambayoyi, ranar da Allah zai tuhume ka. Ina mai jan hankali, idan kalmata ta yi tsauri gare ku, ku yi haƙuri, ku ji nasihar da na yi muku, ku bar cutar da mutane, ku bar kashe mutane, ku bar kashe mutane, ku bar ƙwace musu dukiyoyinsu, ku je ku nemi naku kamar yadda kuka saba. Idan an cutar da ku, ku kai ƙara wajen hukuma, akwai hukuma za ta bi kadunku. Zan dakata a nan saboda abin ya mun zafi a zuciya, dole na kasa daurewa na fito midiya na faɗa. Ku ji tsoron Allah, ku daina wannan, ba ɗabi'a mace mai kyau.